Gaba da karatun na magana muna kan reversal pattern ko inda na yi magana za mu yi misali akan Batman da half Batman da V top da V bottom. Insha Allahu a gurguje ba da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin chart TradingView. Shi ma TradingView setup Allah ya yarda yana nan zuwa nan ba da daɗewa ba. Zan yi bayani akan TradingView setup. Nuna muku menene Batman da half Batman ko? Za mu shiga Euro USD mu gani. To kamar yadda kuke gani, shi Batman iri ɗaya, kusan iri ɗaya suke da M pattern da blue pattern. Sai dai shi yana da ɗan bambanci kaɗan da su, da shi da half Batman. An gwada koma ƙaramin time frame muga ko zai nuna. Yawwa, kamar yadda kuke gani, let's say wannan. Kuna gani? To kowa ya san Batman na fim ɗin nan yana da kunnuwa guda biyu dogaye. To wannan za mu iya taking ɗinsa as half Batman. Za ku ga kunnen ɗaya bai kai ba, ɗayan kuma ya wuce. Kuna gani? To wannan shi ake nufi da Batman, shi ma reversal pattern ne. To wannan gurin manipulation ɗin market me ya kasance, za ku ga kunnen ɗaya bai kai ba, ko kuma wani za ku ga me kunnen guda ɗaya ya haure ta nan ɓarin. Shi ma yana bada reversal pattern. Wannan gurin shi ake kira manipulation. Wani ɗaya ya fi ɗaya tsayi ta nan ɓarin ta hagu ko ta dama. Wannan shine Batman. A half Batman. Shi kuma ɗayan shi kuma za ku ga yauwa, to kamar wannan ma za ku ga shi ma Batman ɗin ne. Za ku ga ɗaya kan bai kai ɗayan ba kuma an zo an zabge ƙasa aka yi continuation pattern aka ci gaba da tafiya. To wannan dai shi ne. Haka ake gane Batman. To shi kuma sai half Batman ɗin, shi kuma za ku ga kunnuwan shi duka iri ɗaya ne. Duka a waje ɗaya suke kamar nan. Kusan shi ma dai kamar M pattern ne. Za ku gan shi a nan. To wannan shine Batman. To haka dai ake gane su. Sai kuma V bottom da V top. To shi kuma V top kusan ina kan head and shoulder, to head ɗin. To kusan da shi ake amfani wajen ganewa V. Za ku ga yayi V a sama in V top ne. To wannan sai ya ci gaba. Idan kuma a ƙasa ne, za ku ga kawai ya yi ta kamar nan. In yi ta nan kawai sai a ci gaba da tafiya. To waɗannan dai su ne. Sannan kuma a ciki akwai reversal pattern waɗanda ban saka su ba. Ina tunanin muna da wedge, rising wedge, shi ma reversal pattern ne. Rising wedge da kuma falling wedge. Sannan kuma muna da ascending, rising wedge da falling wedge, ascending triangle, ascending triangle. Ina jin banda ascending triangle, rising wedge, falling wedge, rising channel. Akwai rising channel, rising channel, akwai rising channel. Da dai wannan ba karatun nan bane. Ina jin rising da falling wedge za mu kawai bayani. Bara mu shiga TradingView. Za ga yanayin yadda rising yake shi kaɗai zamuyi. Yauwa. Kamar yadda kuke gani, shi dai wedge yanayin price action ya taho a haka ɗin yana da faɗi.
Hankali a hankali sai yana tsukewa, yana tsukewa, yana tsukewa. To shi ake nufi da wedge. To idan yana faɗuwa ƙasa yana tsukewa, kamar yadda kuke gani a nan, yana sauka ƙasa yana tsukewa, yana tsukewa. Idan yana faɗuwa ƙasa yana tsukewa, yana tsukewa, to shine za ku ga yayi haka. Ya fitar da to ina brush ɗin. Yauwa, na ce shi falling wedge za ku ga structure ce guda ɗaya take sauka ƙasa. To sai wata a ƙasansa za ku ga suna tafiya suna tsukewa, suna tsukewa, suna tsukewa. To yanayin ƙarfin matsewar tsukewar da suke, yanayin chance ɗin da ake da shi na cewa me za a fita, za a yi reversal idan ana yin ƙasa. To shi ma wannan reversal pattern ne wanda daga ƙarshe yake fita, za ku ga market ta juya direction. To amma shi wannan ana neman shi ne akan wani, let's say nan daman market ɗin ta yi bottom guda ɗaya. To a na biyun ka ga let's say kamar M pattern ne. To a dira ta biyun sai ta tafi a haka correctively, ana tafiya correctively. To ana sa ran akwai wata high tendency na cewa market ɗin za ta yi break out ta ci gaba ta fitar da M pattern ko? To sai akwai kuma, I think wannan falling wedge ne, akwai rising wedge. Wannan ma falling wedge, falling wedge ne. To akwai rising ɗin ma. Akwai rising ɗin wanda shi kuma kasuwa tana yin sama ne. To domin kawai in ta gama yin saman, ta gama, ta gama, ta gama, za ku kawai pau ta yi ƙasa ta zabge. To dai kusan nan ba misalin sa, bara muga tafiya. Falling wedge. Wannan CAD JPY. Yauwa, gashi nan. Wannan rising wedge kenan, za ku gan shi. Yanayin yadda price action ɗin yake tsukewa ta sama ta ƙasa. Yake tsukewa, to yana zuwa sai ya zabge ya fita. To wannan shine misalin rising and falling wedge ko? Za ku gan shi? Wannan shine rising ɗin wanda yake ascending. Yana ascending ne domin ya 'yan retail traders su zata cewa uptrend ake yi, high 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 low, ashe yaudara ce ta market makers, za a bi a zabge ƙasa. Wannan shine misalansu kamar yadda kuke gani. Sai kuma me? Ina jin shi kenan. Sai misali na biyu da muka yi bayar, za mu yi magana akan wannan. Muna reversal pattern, to yanzu za mu yi magana akan continuation pattern ko? Shine na biyun nan ko? Continuation pattern. To shi kuma continuation pattern a misalansu, an goge wannan dukansu. A misalan continuation pattern muna da flag. Muna da flag pattern. Muna da flag pattern. Muna da bullish flag. Muna da kuma bearish flag. Muna da bullish flag, muna da bearish flag a misalin continuation pattern. To shi kuma continuation pattern inda yake aiki. Ina misalin da na bayar ɗazu na rising wedge. To ita flag wani design ne da yake fita haka kamar tuta, kamar dai tuta da kuka sani haka. Zaka ta zo da mariƙinta. To ita wannan, let's say market ce ta ne ta yo nan. To za ta zo ta tsalle ta fitar da tutar ta a nan daga nan misali sai ta yi sama. Kun ga me nan gurin wannan ɗan correction ɗin da aka tsaya, to yana fitar da shape ne kamar na tuta flag. To in sha Allahu in dai ya fito ana expecting cewa market za ta yi sama. Sannan wannan shine misalin bullish ko? To misalin bearish kuma market tana haka.
Tana sauka ƙasa. Kamar yadda kuke gani, sai ta zo ta fitar da flag. To ana sa ran market ɗin za ta yi drop. Kamar yadda kuke gani nan, ga misalin sa, market ɗin da ta zo nan sai ta fitar da shi. To shi me kun ga continuation ne, ci gaba ne. Daman tafiyar daga sama kaga an yi ma rising wedge. Ka san cewa me ƙasa za a yi. To bayan an yi ƙasa sosai aka fitar ma da ci gaba. Let's say in kana ka san techniques ɗinka, ka shiga a kan wedge ɗin nan. To da aka dawo nan fa kaga kenan za ka iya ƙara samun damar da aka ƙara yin entry, wanda shi muke kira da scaling. Ƙara shiga wani entry ɗin a cikin wani entry ɗin da ka shiga shi ake kira scaling. Kamar yadda kuke gani, kun ga bayan wedge ɗin nan yayi affecting kasuwa ta sauka, zai ƙara fitar maka da tabbacin cewa continuation pattern za a ƙara yin ƙasa. Sannan kuma daga bisani za ku ga kasuwan yadda ta yi mugun sauka. Kun ga? Ta sauka sosai. To ko a iya nan ka kwashe ribarka. Na zan na yi taking trade ɗin nan wajen pip 200. To haka ake ganewa continuation pattern. Shi kuma kawai ci gaba ne a cikin tafiya. Bara mu je mu shiga wani domin mu ɗau mu bada misalin wannan flag pattern ɗin. To ni ma za mu shiga ne. Mun gwada Euro CAD mu gani. To kamar nan yadda kuke gani, nan ma kun ga shine falling wedge. To nan gurin ma flag nake tunanin ce za ta fita. Kun ganta? Bullish. Ko? Ta yi second touch. Za ka yi expecting me market za ta yi sama. To za ku ga yawanci duk trade ɗin da muke turawa amma flag ɗin nan muke bi. Flag ɗin nan yawanci ita muke bi. Kun ganta nan, nan ma akwai bullish flag. Amma wannan highly professional ce, sai mun zo a nan ga. Kun gani? To yanayin abin da yake faruwa kenan. Akwai su bearish ɗin ma, bearish flag ɗin. A hankali a hankali idan mutum yana ya je yana ɗan duduba chart ɗinsa da kaɗan kaɗan zai gansu. Kun ga kuma nan M pattern ce ko mu ce Batman ko? To duka dai abu ɗaya ne. Sannan kuma ba mu duba wani chart ɗin ko za mu samu wata kalar flag ɗin, sai mu ƙara breaking down ɗinta. Sannan kuma ku sani fa wannan abubuwan fa ba wai za ka ce wai don ka ga rising falling wedge a ko ina za ka yi taking ɗinsa ba. No. Ba a ko ina ake taking ɗinsa ba, sai inda ya dace. Sai a inda ya dace za ka je ka yi taking ɗinsa. Ina fatan an fahimta. Ba wai za ka zo kawai kai gaba gaɗi ka shiga 1 minute time frame, 5 minute time frame ko ina. Kawai da ka ga flag kawai ka ce wai za ka ɗauka. A'a, akwai wasu criteria da za mu shiga a nan gaba waɗanda ake amfani da su wajen gane cewa eh, wannan ya cancanta a ɗauka. Kun ga wannan bearish flag ce gata. To amma kafin bearish flag ɗin nan, inda za ku duba mun nan, menene a wajen? Ana tafiya a wawware aka tsuke aka tsuke. Eh, kun ga me? Rising wedge ko? Da aka dawo nan sai aka fitar mun da bearish flag. Ban koma sosai. Let's say 15 minute, 30 minute time frame ko 15. Za ga flag ɗin sosai ta fita. Ga mariƙinta nan ko? An yi haka aka fitar da ita. Tana ƙara tabbatar maka da cewa tafiyar nan ci gaba za a yi aka zo. To sai kuma aka zo aka ma wata flag ɗin. Wannan ita ce flat flag. Duk dai wani karatu ne namu na professional class wanda ba yanzu za mu yi shi ba. To ita kuma wannan flat flag ɗin kun ga ita ma flag ce, amma wannan flat ce. Kun ga yadda ta ƙara mai making ɗin kasuwar ta yi ƙasa. Kun ga yadda kasuwar ta sauka. To sai kuma me? Ga wata nan yanzu suna fitowa da kuma sunanta larger develop flag. Duk da dai na ga suna manipulation a kanta. Dan jiya na so ma na shige ta to ba ta shigo ba. Larger develop flag kenan wannan. Amma ma bayan na gama bidiyon nan zan analysis ɗinta, na kamar tana so ta ba da formation na a shiga. To duk dai haka ake bi a hankali a hankali. Sannan kuma da videos ɗin da za mu sa muku idan mun gama karatu. To duka dai da su ake amfani wajen a yi analysis a gane ina kasuwa ta dosa. Sannan kamar yadda na gaya muku, duka waɗannan abubuwan duk wanda ka gani a ciki, ba wai kawai in ka ga wai let's say flag ka ce wai dole, dole kai kawai wannan flag ɗin ita za ta saka kuɗi ko a ita za ka samu kuɗi. A'a. Market is dynamic. Kasuwar takan iya canzawa. To ba wani abu bane ba.
Yanzu wannan muna sa rai tunda babbar flag ce, kun ganta? Ku gani ita ma, yes, flag within flag ko? Ku ganta, ga ta tato. To daga nan muna sa ran za a samu selling. To za a yi can ƙas. To almost tafiyar da za a nan. In dai da za a same ta daga nan. Wannan pip 1,040 ko? Pip 1,000, pip 1,000 in ka shiga da 0.01 kana da $100. Even though irin wannan tafiyar ba, it's not advisable ka ce sai ka ci pip 1,000 lokaci ɗaya. No. $1, $2, $5 ka kwashe. Nawa ce dala a Najeriya? 1,000. To idan ka tashi ma, let's say in zaka irin wannan entry ɗin, kai ka shiga da 0.02 in kana da ɗan capital mai ƙarfi, let's say. In ka shiga da 0.02, to abin da za ka yi a nan shine bayan ka shiga, in aka ɗan tafi misali 0.02 sai ya kai $10, sai ka kwashe $5. To ɗaya $5 ɗin ka ɓatta, in ta je to, in ma bata je ba dai ai ka riga ka ci riba analysis ɗin da kai, ba kai analysis ɗin banza ba. To wannan dai abubuwan da 'yan dabaru in sha Allah su ma za mu nuna su a nan gaba. Su ne dai ina jin karatun namu ko? Continuation pattern da reversal pattern ko? Dama mun yi reversal pattern wancan. To abin da nake so ga members shine, to wayannan abubuwan da muka yi normal normal za ku ga ni kamar ba wani zagewa nake in yi su ba, ba wai zagewa ne wannan in yi su ba. Abin da ake so da kai shine ka dage. Ba wai kallo ɗaya za ka wa bidiyon nan ba, saboda kallo ɗaya zai wuya ka gane me abubuwan suke ƙunsa. Ni zan iya yin su misali zai sayi ɗaya saboda na riga na iya su, na wuce su. Za ka ga faf faf abun kamar bai ban wuya ba na yi su. To ba haka bane ba. Ni ma lokacin da nake yin su wata flag ɗin ma ba flag ba ce ba. Amma sai ka ga tana bani confusion, tana nuna min cewa wannan ai flag ce kaza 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 da sauransu da sauran abubuwa. To abin da nake so shine ba kallo ɗaya za ka wa bidiyon nan ba, ka kalla, ka ƙara kalla, ka ƙara kalla, ka ƙara kalla. In sha Allahu next akwai littafin da zan saka wanda zai ɗan yi bayani sosai akan waɗannan pattern ɗin. Amma kawai a Telegram group zan tura shi, sai mutum ya je ya ƙara bibiya. Akwai su rising, akwai su ascending triangle ma da descending triangle. Su ma in sha Allahu zan saka su sai a je a duba. Allah Ubangiji ta'ala ya taimake mu ya ba mu sa'a. Zan saka su in sha Allahu yau ɗin nan a Telegram sai a je a duba shi sosai littafin. Sannan kuma assignment zan bayar shine kowa ya je ya samo misalan bullish flag, bearish flag, ascending channel, rising and falling wedge ko rising and falling wedge, sai kuma shikenan kawai abin da nake so a sa assignment. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.